Shin wai mecece gulma ne? Gulma, manzon Allah ya ce, ita ce ka faɗi laifin da ɗan uwanka ya yi. A ce wane mashayin giya ne, kai ka gan shi yana shan giya, ko kuma ka gan shi ya sha giya ya yi tatil, ya to hanya yana tambele yana tangaɗi. Kana zuwa ka zauna wurin hira sai ka ce, "Oh, ashe wani na shan giya? Wallahi yanzu nan na wuce shi yana sha, yanzu na wuce shi yana tangaɗi." Manzo Allah ya ce kayi gulmar shi. Sahabbai suka ce, "Ai abin da na faɗa gaskiya ne yayi." Manzo Allah ya ce kayi gulmar shi. To ya manzo Allah, in bai yi ba fa? Manzo Allah ya ce in bai yi ba ka je ka faɗa, kayi mai ƙazafi kenan. To yanzu don Allah ba nufi ake mu kama bakin mu ba jama'a. Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ji da kanshi, la yadurrukum man dalla idza tadaitu. Kai dai ka shiryu ko kai ka san ta yi kyau tsakaninka da Allah, to ba ruwanka da wani in ya bata, sai in kai mai wa'azi ne ko mai nasiha ne. Wannan kuma matsalar daban. Mai wa'azi ne kai ko mai nasiha, sai ka je ka yi mai wa'azi, sai ka je ka yi mai nasiha. In yaƙi, sai ka je ka gaya wa waɗanda kake ganin za su iya gyara game da al'amarin shi. Ko kuma in macuci ne, mayaudari, maha'inci, babu laifi ka je ka ce jama'a ku yi hankali, wane macuci ne, wane maha'inci ne, wane mayaudari ne. Aka ce wannan ba gulma ba ce. Ko mace ta je ta kai ƙarar mijinta wurin alkali ko wurin malami don neman gyara ko don neman sulhu, aka ce wannan duk ba laifi ba ne, tare da cewa kamar tana tona asiri ne, amma neman gyara ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Bayanan nan duk suna cikin littafin al-azkar na al-imam Nawawi da littafin Riyadus Salihin na al-imam Nawawi dai, da littafin Raf'ur Riba fi ma yajuzu wa ma la yajuzu min al-ghiba na Shaukani, da kuma littafin al-halal wal haram. Waɗannan kaɗan kenan daga littafan da suka yi bayani dangane da gulma insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka mata sai a kiyaye waɗannan abubuwan. Kar ki sake ki fita ainihin wato sai da izinin mijinki. To an samu wasu mata ba su san addini ba, kuma suna da son addini, wato suna da hamasa diniya, religious zeal, suna da sha'awa da matuƙar bege na ainihin addinin musulunci. To amma sun samu kansu a halin jahilta addinin musulunci. Wannan ya kai musu suna ganin bai halatta a sa wani kalan hijab ba sai baki. Akwai matan da suke ganin haka, duk hijabin da kika samu ba baki ba ne sai su ga laifinki. To shine aka ce a wannan kuskure ne. Mace tana da yancin ta sanya hijabi kowane iri ne, ja ne, kore ne, yalo ne, fari ne, duk irin hijabin da mace ta ga dama za ta iya sawa, ba don komai ba saboda ainihin hadisin da al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tibun nisa'i ma zahara launuhu wa khafiya rihuhu. Wato turaren mata da suke shafa shine wanda launin shi ya bayyana amma ƙanshin shi ya ɓoyo. Wato ishara akan inda da wani turare da in mace ta shafa ko da an ga kalar shi, ashe babu laifi kenan dan mace ta sanya wani sutura mai kala, sai dai kalan kai ya zama ado. Kun ga atamfa tana da kala amma kalan ado ne. Amma in duka yalo ne, duka ja ne, duka kore, duka fari, to babu laifi. Sai dai kuma wasu suna mai da hijabin fa al'amarin gayu, sai a ce kala kaza da kala kaza in kika hada yana macin, wai ita yar gayu ce, yar boko ce. Don haka sai a ce kin ga in kika sa fari ƙasa kika sa kore sai ki ga yayi macin, ko kuma in kika sa fari ƙasa kika sa ja ko baki ko blue sai ki ga yayi macin. To duk wannan kuskure ne, wato ado kenan take son ta yi da abin. Ana son ki bi shari'a ne kawai. Allah ya shiryar da mu. Sannan an samu mata na sahabbai da tabi'ai suna yin ainihin haka, kamar yadda al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya fitar a cikin littafin shi al-Musannaf, mujalladi na 8, shafi na 371 zuwa 372. Aka ce Ibrahimu Nakha'i ya ce annahu kana yadkhulu ma Alqama wal Aswad ala azwajin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fayarahunna fil lahfil ahmar. Wasu manyan malamai cikin tabi'ai da Alkama da Al-Aswad da ainihin wato Ibrahimun Nakha'i, in sun shiga gidan Annabi za su ɗauki karatu ne, za su gaishe su ne, za su je su ziyarce su ne, suna ganin matan Annabi suna sanya hijabi ja, lullubi ja, tufafi ja, babu laifi akan haka. Haka ainihin Ibnu Abi Mulaika ya ce ra'aitu ala Ummi Salamata dir'an wa milhafa Masbughatayn bil asfar. Na ga matar Annabi mai suna Ummu Salama ta sanya ainihin doguwar riga da kuma mayafi yalo. Jan haka kun ji jama'a, ta sa hijabi da ainihin riga yalo, matar Annabi ce Ummu Salama. Hakanan Alkasimu dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, wato jikan Abubakar Siddiq, ya ce anna Aisha ta kanat talbasu thiyabal mu'asfara wa hiya muhrima. Aisha tana aikin hajji ko umra ana ganin ta takan sa kaya yalo, domin mata suna aikin hajji ko umra ba dole su sa fari irin yadda maza ke sawa ba. Ita za ta ɗauki harama aikin hajjinta da umararta a cikin tufafinta. Sai dai ku kiyaye, ko da muka ce ki rinka rufe fuskarki da tafukan hannayenki, ki sani da cewa in kina aikin hajji ko umra to ainihin haramun ne ki rufe fuskarki, haramun ne ki rufe hannunki. Allahumma sai aka ce ko in kin zo wurin da mazaje suke sai ki kau da kanki ko kuma ki ainihin rufe fuskarki. To aka ce Aisha tana sanya yalon kaya. Sannan kuma dai Alƙasim ya sake cewa anna Aisha kanat talbasu thiyaba almuwarrada bil asfar wa hiya muhrima. Aisha tana sanya tufafin da aka rina shi da za'afaran kamar yalo kenan. Sannan Hishamu ya ce ya karɓo daga Fatimatu yar Munzir. To kun ji ko mata? Kun ji Hisham mijinta ne aka ce ya karɓo hadisi daga wurinta. Dama haka yake, yana cikin Bukhari ma, hadisin sallar kusufi. Asma'u yar Abubakar ita ce kakarsu, ita ta haifi uwar wannan, ita ta haifi uban wannan, sai aka haɗa su aure. Jikokin Abubakar Siddiq ne Hisham da Fatima, sai aka haɗa su aure. Da aka haɗa su aure sai zama shi kam alhamdulillahi ba karatun dai, ita kuma malama ce, to sai ta zauna tana biya mashi karatun, shi kuma ba wani jin kunya, sai ya zo ma ya ce matata Asma'u ta koya mini. Yanzu to gashi shine ya ce ya karɓo daga matar shi ainihin wato afwan matar shi Fatima ta gaya mai cewa anna Asma'a kanat talbasul mu'asfar wa hiya muhrima. Asma'u mata ainihin Az-Zubair dan Awam, yar gidan Abubakar Siddiq, yar Aisha, ta kasance ta ma tana sanya tufafi fari a wato yalo. Haka Sa'idu dan Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, annahu ra'a ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tatufu bil baiti wa alaiha thiyabun mu'asfara. Shi kuma ya ce ya ga wata mata cikin matan Annabi tana tawafin Ka'aba tana sanye da yalan tufafi. Shi yasa mata babu laifi a kiyaye, zaki iya sanya kowane irin kala kike so na hijabi ko jilbabi, ba sai lallai baki ba. Wannan ainihin aƙidar cewa sai baki ɗin gaskiya ta fi ga matan da ba su san addini ba, ko kuma matan da ainihin wato galibi suke fitowa irin ƙasashen Iran da sauransu, matan 'yan Shi'a da sauran makamantan haka. Duk hijabin da kika samu baki sa baki ba sai su rinka neman su ga laifinki. To wannan mummunan kuskure ne, wajibi ne a san halaccin kowane irin tufafi mace za ta sa. Namiji ne aka hana shi sanya yalon tufafi ko kuma mai ruwan ainihin goro, amma mace tana iya sanya kowane irin hijabi, kowane irin kala tana iya sanyawa. Sharaɗi na biyu kenan, kai ya zama akwai ado a jiki. To akwai wasu riguna da ake zuwa da su, mata suna sawa daga ƙasashen Makka da Madina ake zuwa da su, za ku ga hannunsu an yi mishi ado haka. Duk wannan ado ne fa. Ko kuma ƙasar riga an yi ado, ko kuma wuyan tun daga wuyan haka an yi ado har ƙasa, ga botura an sa. To ba boturan muke musu ba, amma ado da ake yi wannan shine ba daidai ba. In har da zan taguwa mai ado ce, sai ki sawo bangajejen hijabi ya rufe ta, ya rufe adon, ya rufe ku gaba ɗaya, lullubi kenan. Sharaɗi na biyu kenan, kar ki sa tufafi mai ado ki fita, kar ki ainihin sanya tufafin da shi kanshi ado ne ki fita. Ba zan gushe ba ina ƙara jan hankalin mata, kowace mace ta ce mijinta ya ɗinka mata ƙaton hijabi da zai lulluɓe ta gaba ɗaya. In ko ba haka ba, to ya ɗinka miki doguwar riga sai ki rinka haɗawa da wannan hijabin da ya tsaya miki iya gwiwa, sai ki sa doguwar riga ki, sannan sai ki kawo hijabi ki sa. A nan ne wata matsala take tasowa cewa an ga wasu mata na sa safa. Shin dole ne mata su sa safan nan? Wasu ma suna cewa ai ma dai bid'a ce, ƙetare iyaka ne, babu kyau. A'a, gaskiya ba haka magana take ba. Safa dai kowa sani sutura ce, in kana da buƙata za ka iya sawa, kana jin sanyi ko kuma kana da buƙata sai ka sa a bakka. To amma in mace ta sa ne da nufin ta rufe kafarta, Babu laifi akan haka, musamman matar da ya zama hijabinta bai kai mata ba, tufafinta ana iya ganin kafarta, sai ta ce to tun da dai bata samu yadda za ta yi ta ɗinka dogo ba ko ta ƙara, bari ta sa safa don ta rufe kafarta. Wannan babu laifi akan haka. Ko kuma tufafin ya wadata, amma sai ta ce bari ta ainihin sanya safa saboda za a zo irin yadda ake zaune a makaranta, ta buɗe kafarta nan, ta buɗe kafarta nan, don kai zan ana kallon kafarta. Domin mace fa ainihin wato kafarta nan, kafarta nan, ku fahimta, nan saman kafar mace to al'aura ne. Mata sai su kiyaye wannan. Nan ƙasa ne aka ce an yi ahuwa a kai, ƙasan tafin ƙasa can da ke taka ƙasa, nan ne aka yi ahuwa. Ina ma'anar wannan magana? Da za ki zo kina sallah don wani ya ga can ƙasa babu laifi, amma nan in wani ya gani nan fuskar ƙafar ki nan inda kike kunshin nan, wannan haramun ne ga ya mace. Shi yasa wasu malaman fiqh suka ce in ma irin wannan ya bayyana miki a sallah, sallar ki ta ɓaci. Na haka in zaki sallah sai ki ainihin saki tufafinki ya zuba. Dan haka ne aka samu annabi ya ce wa mata in sun zo ɗinka doguwar riga su rinka ƙara ɗani ɗaya haka, kamar inci 7. A ce tsawonki inci 50 ne, in aka tashi gwada ki za a gwado ki dogon tufafi har ƙasa ake gwadawa. Ku kiyaye nan, har iya nan gefen ƙafa ake gwadawa, ba wai iya nan irin wandan maza ba. A'a, maza ne aka ce wandan su ya ɗangale, ku kuma hannan ƙasa can ƙasa za a ja tif ɗin ya kai. Sai tsawon ki ya kama inci 50 misali, to sai tela ya ƙara miki ya zama 57 ko ya zama 60. Da manzo Allah yau mata wa'azi, sai matar shi Ummu Salama ta ce, a to ya manzo Allah, ina tafiya ai kuma kafata za ta rinka bayyana, za a rinka ganin kafata. Sai manzo Allah ya ce to ki sa ainihin wato kamo guda, ki sa zira'i guda, zira'i kamar inci 18, a ce tsawon ki inci 50, to sai ki mayar da wannan taguwa taki ta zama inci ainihin wato 68 ko 70. Sai ya zama sauran wannan gashi wajen rabin yadi ko yadi ɗaya yana jan ƙasa ne. To amma saboda 'yan boko akwai 'yan iska daga cikinsu, in kika zo kika wuce sai a rinka miki dariya, a ce da Allah dubi wannan addini ne. Amma sun manta in aka zo wedding ceremony, in aka zo bikin aure na kafirai, ana sa amarya ta ja wajen yadi 5 a ƙasa, wata ma sai an riƙe mata, ana jan shi da jela haka kamar sarauniyar Ingila in za ta fito, wajen yadi 15 ne a ƙasa yake jan ƙasa. Wani lokacin sai ana riƙe mata, wani lokacin kuma sai a sake shi haka yana ja, ita ga ta can, sannan ga kuma wannan jela tana yawa ƙasa. Duk wannan ba a ce mata caskurege ba, sai ke mumina. Ingila ta sai a ce ka ganta da Allah, yanzu wannan addini ne zafin kai kawai, kaza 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 kaza. Kun ga duk wannan jahilci ne, suka shari'ar musulunci. Manzan Allah ne ya ce tun da kin ce in kin ƙara kaɗan ƙafa ki za ta bayyana, wato kun ga su a lokacin ba tunanin safa ke. To shi yasa muka ce in so samu ne ki sa shi ya wadata, kin ga ba buƙatar safa, ba rikici kenan. To amma baki samu ƙara shi ba, sai aka ce sai ki sanya shi gwargwadon ainihin wato zira'i guda, ko kuma baki samu ƙara ba sai ki iya sa safa ɗin. Zira'i guda ɗin nan da ake magana shine fa kamo guda tun daga nan gwiwar hannunki har zuwa kan yatsanki nan haka, ya kai wajen inci 18. To mata a kiyaye wannan. Ku daina damuwa da waɗannan 'yan iska da suke muku dariya, 'yan iska ne marasa mutunci. Kuma duk su gama iskancin nasu za su gane daga baya cewa ku ne mutanen kirki. Waɗannan 'yan iska na fanninmu ne maza ko na fannin ku ne mata, duk wanda yake miki shegantaka ko take miki shegantaka akan addini ba ta shekara 5. Sai ki ganta ta je ta gama iskancin nata, ta gama bleaching din, ta gama goge-gogen, ta gama kankare-kankaren, ta gama kone-konen gashin, duk kuma ta dawo ita ma tana sa hijabi. Wato da can ta so ta miki asara ne, yar a fasa ce kowa ta rasa. Ita yanzu duniya tana kanta, don haka ta nemi miki shegantaka, ke ma ki lalace yadda ta lalace. Shi yasa abin sai an daure fa. Iskancin nan da kuka ga ane muku don kuna sa hijabi, wallahi ku aje can tarihin musulunci ma, matan da suka rayu shekara 20 da suka wuce, waɗanda aka fara izala da su, babu irin shegantaka da ba su gani. Maza a yi musu shegantaka a ce mai gemu kamar gemun bunsuru. Kai na san fa a ƙasan nan ne, a wata jiha daga cikin jihohin musulmi na arewa, akwai sarkin da ɗai dan ɗan izala ne ba su ƙaunar shi, sai aka sa ma bunsuru Mai gemu naɗi. Aka zo ana dukan bunsurin na yana kuka, sai da bunsurin na ya mutu. Ana dukan shi, ana dukan ɗan izala. Wannan dishe gantaka ce ga addini. Kuma waɗannan 'yan iskan da suke ganin suna da iyayen gida Amerika ko Ingila, in Kiristanci Amerika da Ingila suke bi, shin a cikin Bible ai an tsine wa duk matar da ta bayyana gashinta wani ya gani a cikin Bible? Har shi yasa aka ce duk matar da ta je ranar zuwa coci, ta je service, ta je ibada da kanta a buɗe, Allah ya tsine mata kuma ba zai karɓi ibadarta ba a ran nan. Shi yasa za ku ga kowace kafira ko ranar Lahadi duk yadda ta sa guntun siket sai ta ɗan ka ɗan kallabi kuma ta ɗan kife kanta saboda kada a tsine mata albarka. To saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwan, ku daina jin kunya, ku rinka koya wa 'ya'yanku. In za ki aike ta waje tafi ki siyo mini manja, sai ki ce ɗauko hijabin ki ki sa. Ku rinka koya musu tarbiyya. Shi yasa ko ga addinin musulunci baya ƙaunar hoto, baya ƙaunar gunki, amma addini ya ce a bar 'ya'ya ƙanana 'yan mata su yi wasa da 'yar bebi. Me yasa? Saboda tarbiyya. Dan in ta saba goya 'yar bebi ɗin nan, shine za ku ga in ta taso ita shekarar ta 5, kina da 'ya 'yan laɓuɓuwa 'ya ko ɗan laɓuɓin ɗa, sai ki ga 'yar shekara 5 ɗin nan tana goya miki ɗan laɓuɓin ɗan nan, saboda ta saba goya 'yar bebinta. Ashe goyon 'yar bebin tarbiyya ce. Ɗan tuwon ƙasan nan da take ana kifawa ana ganin abun banza ne, a'a ba abun banza ba ne, ku daina kifan musu. Wasan nan da take yi wannan tana tuwon ƙasa, tana cewa tana ba yarta mama, tana koyan tarbiyyar yadda za ta yi ne in ta girma, don haka ka a hana ta. Shi yasa sai ku ga ɗa namiji in dai ba lalacewa ya ba, ɗan ƙarami baya cewa a bashi yar bebi, baya cewa zai tuwon ƙasa, shi sai dai ku ga yana wasa da doki, yana wasa da keke, yana wasan ganganci, yana wasan yaƙi, tako-tako, kaza, ayyukan wahala. Ita kuma mace sai ku ga 'yar ƙarama tana ayyuka irin yadda za ta yi in ta girma. To abin da ake cewa kenan. Shi yasa mata sai ku kiyaye wannan gaskiya saboda Allah, hijabin ku ya rinka sauka, kowace ta sa a ɗinka mata hijabi wadatacce, yalwatacce, dogo, mai faɗi, mai kauri. Mun gane wannan da kyau ko? Babu wani abin jin kunya, domin yanzu an gama kaiwa matuƙa ta ci gaba. Tun da a da, kamar yadda muka faɗi a ɗazu, za a sa guntun hijabi ne. Wadda ta sa guntun hijabin nan fa a lokacin nan ita ake wa shegantaka. Aka zo ana haɗawa da riga, aka zo yanzu a saki rigar doguwa, to a ƙara kuma a ƙara abin armashi ya zama an kife an rufe fuska. Duk wanda ya muku shegantaka ku tabbatar da cewa ya zama ba maguji. Duk matar da ta sanya niƙabi ta rufe fuskarta ko ta sa hijabi ta rufe jikinta, wani ya mata shegantaka, Allahumma sai dai irin yaran nan ƙanana wanda ba su san addini ba, ba su san rayuwa ba, zai rinka mata kulle kulle idan ki yana tonanki. To wannan ba matsa, amma babban mutum ya ce da Allah dubi wata shegantaka kuma. To kun ga wannan haramun ne. Shi yasa mata a dage haka. Kamar yadda na faɗa ƙarara, in kuka je kuka faɗa mazajen ku, ai an ce a rinka sa hijabi babba, a rinka sa jilbabi, a rinka rufe fuska, in an ce a to waye bullo da wannan sabon addinin, ku ce a Allah ne ya kawo. Ba rashin kunya kika yi ba. To waye ba ku fatawa? Ku ce ni ne. Ba komai, ni dama zagi kullum akan mizanin shi nake. Amma dai sai an faɗi addinin Allah an gyara. Allah ya shiryar da mu. To wannan ainihin shine sharaɗi na biyu. To dangane da sharaɗi na uku, ga lokaci yayi. Ina ainihin fatan za mu tsaya mu karanta tambayoyi mu ba da ansa. Gobe sai a zo a ƙarasa wannan lacca, sai kuma mu dasa akan laccar gobe. Laccar gobe ina so za mu yi lacca akan abin da ya shafi aƙida. Shin su wane ne salaf? Su wane ne salafiya? Kuma menene salafiyanci? Domin mutane suna cewa ga wata aƙida an shigo da ita wai ana cewa salaf. To za mu yi bayani, salaf dai su ne annabi da sahabbai da tabi'ai. Su waye salafiya? Su ne waɗanda suka biyo bayansu suna kwaikwayon aiki irin nasu. To me salafiyanci? Shine aiki da alkur'ani da hadisi irin yadda annabi ya aikin da su. To amma waɗannan abubuwan suna da buƙata a yi bayani a gobe insha Allahu. Sannan za mu taɓo bayani dangane da shi'a. Za mu taɓo bayani dangane da shi'a. Saboda mata yanzu aka koma ana yaudara. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, muna ta wa'azi, muna ta wa'azi, a zagi ubanmu, ai mana sharri, ai mana ƙazafi, a jefe mu, ai mana wulaƙanci. Domin dai ci yaƙi game da maza. Ba wani namiji da zaki gani yanzu cikin maza 10 Ki ga maza biyu suna da'awar su 'yan Shi'a ne, sai dai jahilai. Don haka da'awa ta yi kyau, shi yasa muke ta ƙara yaɗawa. Mu ne wa'azi Gombe ne, mu ne Yola ne, mu ne Taraba ne, mu ne ina ne. Bayan sallan nan sai mun je garuruka sun fi 20, duk za a je a yi wa'azi, a yi ta wayar da kan musulmi maza da mata. To amma mata sai aka koma mata ne ake lallaba, ana ɗan lallashin su su bi Shi'a. To shi yasa wajibi a wayar da kanku. Shi'ancin nan asalin shi da ƙarshen shi da reshen shi shine a zagi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zagi sahabbai. Aisha matar manzon Allah, a ce wai Aisha mazinaciya ce, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Aisha matar manzon Allah, jama'a ku duba wannan iskanci. Manzon Allah tun bai aure ta ba ya ce ya yi mafarki, sai ya ji an rufe mace akan doki ko akan raƙumi, sai a ce ga matarka, ga matarka a mafarki fa. Ya ce sai buɗe sai ga Aisha ce. Ya ce sai da ya mafarki da Aisha sau biyu haka ko sau uku. Ya ce don haka ke matata ce duniya da lahira. Zai yiwu 'yar iska ta zama mata Annabi? Wanne irin cin mutunci ne kenan wannan ba a yi wa Annabi ba? Ka ce kana son mutum amma ka ce matar shi 'yar iska ce. Sai da ya kai wani ɗan Shi'a a cikin littafin shi mai suna Tafsirul Mizan ya ce kai Aisha ba ma wai ita ta shiga wuta ba, maniyin manzan Allah ma da ke jikinta sai ya ci wuta. To shine gobe duk za mu zo mu bayyana muku waɗannan abubuwan. Kuma gayyatar mu da muke, mu kowa muke gayyata. Mu duk mun ce kowa ya taho, har masu zagin mu da 'yan Shi'an ne da 'yan ɗariƙan da 'yan kowa, kowa ya zo ya ji wa'azi. Ba magana mu bace, magana Allah ce. Ba mu ce sai kai namu wai ka zo ba, a mu kowa namu ne, duk ku taho baki ɗaya. A je a yo gayyata, matan 'yan Shi'an ne, matan 'yan wane ne, matan 'yan wane ne, matan kowa su zo, har matan Kiristoci za su zo su ji wa'azi. Allah bai hana ba. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina stajaraka liyasma'a kalam Allah fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In wani cikin kafirai ya ce maka zan zo masallacin ku zan ji wa'azi, aka ce kai ka taho da shi, ka saka shi cikin alfarma. Masallacin dai ba na Ka'aba ba ne, ka bar shi ya shigo, ya zo ya zauna ya ji wa'azi, yana musulmi yana kafirin shi. In ya gama jin wa'azi aka ce summa ablighu manahu, ka ɗauke shi ka kai shi anguwarsu inda zai samu aminci. Ta iya yiwuwa an ka bar shi ya tafi yaran anguwa su rinka mishi iskanci, ye ga Kirista ya ji wa'azi yo. To in aka ce za su yi mai wannan, aka ce ka ɗauke shi ka raka shi har inda zai samu kwanciyar hankali. Ba lallai ba ne sai ya musulunta a nan take, amma in ya ji yana nan yana nan yana nan yana nan, wata rana alhamdulillah sai ku ga ya musulunta ko kuma ya kyakkyawar fahimta addinin musulunci. Ai wani kafiri ya taɓa zuwa nan masallacin da magariba muna ainihin karatu, shi ya zo ganin wani ne, sai aka ce ai wane yana a wurin ainihin karatu, shi kuma sai ya zauna nan gaban masallaci ya ji wa'azi, sai ya ce kai shi ko ya ji daɗin wa'azin nan, da za a bar shi wallahi shi da ya rinka zuwa. Sai aka ce ba abin da zai hana ka rinka zuwa. Don haka in ya samu lokaci sai ɗan lallaɓo saɗaf, sai zo sai zauna daidai da ake aje abin alwala ɗin nan, ya ji wa'azin, aka gama ya tashi ya tafiya shi. Har na ce ma ko gaya mishi ma yana so ya shigo masallaci dafa'an ya shigo ya zauna, ba wanda ya hana. Masallacin Ka'aba aka ce bai halatta su shiga ba, amma masallaci za a iya shimfiɗa mishi da duma ya zauna ya ji wa'azi, in ya gama ya tashi ya tafiya shi. Musulunci bai hana ba, da'awa muke. Shi yasa kowa a je a gayyato ta gobe, kowa ta zo wa'azi, a ce ana da wa'azi, za a karasa wa'azin da aka fara yau insha Allahu ta'ala, sannan kuma za a ci gaba da ikon Allah. Sannan za mu yi bayani a gobe in Allah so dangane da haƙoƙin da suka shafi mataye waɗanda mazaje za su rinka ainihin haƙoƙin maza da mataye ya kamata su rinka kula da su. Dan abin biyu ne, maza akwai haƙoƙin mata a kansu, to in mun tasa su gaba haka muke faɗi. Shi yasa har sai a je ana cewa ai mala Albani dai wallahi dai mu dai sai ta mana karan tsaye ya ta goyon bayan mata. To kuma mata ma in aka zo aka yi musu wa'azi ana faɗa musu haƙoƙin maza a kansu, sai su ce wallahi dai ana dai ta goyon bayan maza. A wa'azi kowa ane mai daidai da yadda ya dace ne. In ka sai katuwan mota tan tebur sai ka je ka zuba mata gas, in ka sai karamar mota sai ka zuba mata man fetur. Haka ake. Wani ɓangaren na inji ruwa ake sawa, wani ɓangaren bakin mai, wani ɓangaren fetur, wani wurin gas. Komai da yadda ake yin shi. Allah ya shiryar da mu. To mai takardar farko ta ce don Allah tana buƙata a taimaka mata da addu'a. To muna taimakawa da addu'ar Allah ya biya miki bukatunki, Allah ya tsare ki da sharri, daga sharri. Mu ma Allah ya biya mana namu bukatun, Allah ya tsare mu daga sharri. Wannan kuma ta ce mutum ne yana cikin aikin Ofis, sai ya menene, sai ya wayi gari safiyar Idi ba a biya shi ba albashi ba, a biya shi albashi ba, kuma ba shi da wani hatsi da zai ainihin yi zakkar fidda kai, to zakkar ta tashi a kan shi kenan. Wato ma'aikaci ne, an waye gari Idi ba a biya shi albashi ba, kuma ba da halin hatsi a gidan shi, to zakka ta faɗi a kan shi. Domin sharaɗin zakkar fidda kai sai in ka waye gari kana cikin wadata, wadatar da za ka ci kai da iyalanka da waɗanda nauyinsu ke kanka, abin da ya ragu to shine ainihin za ka yi wa zakkar fidda kai. Ina fata an gane. Abin da ya ragu to shine ainihin ake wa zakka fidda kai. Don haka ku kiyaye wannan shine sharaɗin ingancin zakka ainihin ta fidda kai. Ka sa ƙasar na biyu ko? To jama'a mun gane wannan da kyau. Sharaɗin ingancin zakka fidda kai a ce a yini kana cin shinkafa tiya 2 a gidanka, safe da rana da daddare, sai ka waye gari kana da shinkafa ka ita kenan tiya 2, to zakka fidda kai ta faɗa a kanka. Sai a ci a ƙoshi a gidanka, Allah kuma ya karɓa wata ran ka yi. In kuwa ka waye gari kana da tiya 5, to sai ka ainihin yi abincin yau, abin da ya rage kuma sai ka fitar wa kanka, ka fitar wa da iyalanka. To in abin ba zai isa ka fitar wa da duk mutan gidan ba, sai ka fitar wa da al-aqrabu fal aqrab, waye ya fi kusa, a fitar wa da wance da wance da wance, sannan a zo kan yan ƙananan yara. To wanda ya ragu akan shi kuma bai samu ba shi ke. Zakar da kai farilla ce, wajibi ne, manzo Allah ya farlanta ta sallallahu alaihi wasallam. Yaro da babba ana fitarwa, mace da namiji, ɗa da bawa. Abin da muke nufi yanzu, in kana da house boy ko kana da direba a gidanka ko mai gadin gidanka ko irin yara masu aikace-aikace, duk za ka fita musu zakkar da kai, matuƙar dai musulmi ne, mazajensu da matayensu. Kuma zakkar da kai ana ba da ita ne kan a fita sallar Idi. Don haka malamai suka ce za a iya bayar da ita tun cikin azumi. Abu Huraira tun cikin azumi yake zuwa yana tattaro zakkar da kan mutane. To za ka iya ba da ita ana sauran sallah da kwana 1 ko kwana 2, in ka san cewa sallah za ta zo ta same ka insha Allahu cikin wadata. Kuma ana bayar da abinci ne irin abincin da ake ci, shinkafa, masara, gero, dawa, wake, gwargwadon abin da ake ci. Kuma mudunnabi ake bayarwa guda 4, a ciko a zuba, a ciko a zuba, a ciko a zuba. Wannan mudu wanda yake kamar cup shine sa'i guda. To kowanne sa'i guda yana ɗauke da mudunnabi guda 4, to mutum ɗaya kenan. Duk mutum 4 za a ba da 4 a madadin shi, duk mutum ɗaya za a ba da 4 a madadin shi, sa'i guda kenan, ko da jariri ne. Don haka mu kiyaye wannan. Sai dai kuskuren da wasu suke yi ba daidai ba ne, da wasu in suka auna sai su shafe kan. An aka auna a zubawa Allah duka. In ba haka ba sai mutum ya zama wailul mutaffifina. Kai in ka je aunowa a cika maka hadda tozo. Yanzu in ka je aunowa dan Allah ba a yi maka tozon nan, ane maka haka ce a dan ƙara. Haka ga mutum ma yana tattarbowa dama da hagu, haka yana dan tattarawa. To amma shi in ya je aunawa Allah sai ya rage. Allah ya ce ala ya zunnu ula'ika annahum mab'uthuna liyawmin azim. Masu yin irin wannan anya ba su jin tsoron, ba sa zaton ma za a tashe su ranar kiyama ne. Ai ko tsammanin kiyama kake baka da tabbas ma, bai kamata ya kai haka, balle kai mumini da kake da tabbas. Don haka mata a kiyaye, in kika fitar da zakafin da kan nan, kimar maza ki bayar, kake aje ta sai an da sallar Idi. In aka da sallar Idi to ba ki da lada na zakafin da kan, kuma dole ki bayar, sai dai ki samu ladan sadaka ta yau da kullum kawai. To shi yasa da zara an fitar sai a ƙoƙari a bayar. Shi yasa yana da kyau in ana da hali sai a fitar tun da daddare, a aika da ita da daddaren ne ko da safe kafin dai a fita sallar Idi. Kamar layya ce, in mutum ya layya kafin a fita sallar Idi, kun ga ya zama naman sallah, ba ladan layya, sai an da sallar Idi liman ya yanka nashi. Don haka sai a kiyaye wannan. Kuma zakar da kai ba za a iya ba da kima ba, wato ki ɗibi kuɗi ki bayar madadinta, a'a, aka ce wannan ba daidai ba ne, sai inda a ce mawadatan, ai su talakawan da za a ba dukkaninsu sun wadata, duk sun samu shinkafa, masara, gero, wake, to sai wasu kuma sai su biya tasu zakafin da kan da kiyasin kuɗi don a taimaka wa su fakiran nan talakawa su samu na cefane. Sannan ba a ƙari. Kar ki ga cewa tunda sa'i ya kusa daidai da tiya, ki rinka auna tiya ɗaya ɗaya, a'a, ki rinka auna sa'i sa'i ɗaya. In ya so in kika gama kuma kya iya ƙara wa su masu buƙatar. Kuma miskinai da fakirai ake ba.
In aka ce miskini ba sai lallai kuturu ko gurgu ko makaho ba ko masaki. A'a, wanda ba shi da wadata shi yake ba zakka da kai. In kuka gane wannan da kyau, ashe za ku fahimci kuskuren wasu. Ga wani talaka ne, amma sai a ce to ai lafiyar shi kalau. A talakawa aka ce a ba da miskinai. Akwai kuturin da yake yafi mai hannu wadata, akwai makahon da yafi mai ido wadata. Menene yake? Kashe kashe shi mu gani. An gane wannan da kyau ko? Saboda haka in kuka gane wannan za ku ga ashe lallai zakar da kai za a ba da ita ne ga duk wanda ta dace. Mai tambaya ta gaba kuma ta ce mutumin da ya mutu ba shi da uwa ba shi da uba sai guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya, wato ina ga sai ɗan uwa kenan wanda suke uwa ɗaya da kuma sauran ainihin waɗanda suke uba ɗaya, to yaya rabon gadon shi? To wannan mai tambayar da Allah ta ba mu sarari zuwa gobe sai te da baki don te mana kwatance da kyau, domin matsalolin rabon gado da matsalolin aure wani lokacin in aka yi bayani baka fahimta ba sai ka je ka ba da fatawa, sai kuma a je a yi yadda ka faɗa ɗin nan, sai a je a ce ai malam wane ne ya ce, ta kuma kai baka fahimci tambayar ba ne. Yanzu kamar wannan dai akwai buƙatar ita ce mana bayani, amma saboda ƙurarren lokaci za mu aje ta in Allah so sai gobe sai ta, in tana kusa sai ta matso ta mana bayani da baki, in ya so sai a faɗi yadda gadon zai kasance insha Allah. Wannan kuma ta ce wai shin za a iya menene? Wai za a iya ba ɗan ɗariƙa fidda kai? To musulmi dai ana ba su fidda kai. Waɗannan mutanenmu da ke cewa su 'yan ɗariƙa ne, wasu ma ba su san ɗariƙan ba. Dan kun ji suna zikiri la ila la ila ko ina la Allahumma salli ala Muhammad sayyidina Muhammadin al-Fatih, ai ba su san ɗariƙa ba mafi yawancin su. Wallahi mafi yawancin su ba su faɗa aƙidar kafirci ba. Matsalar da take faruwa sun kasa fahimta abin da mu da irinmu muke magana ne. Mu ba su muke suka ba, muna suka ɗariƙa ne. Ɗariƙa ce ba addini ba. Su an cusa musu abu ne da jahilci ba su sani. Saboda haka ba muna kafirta su ala a ayanihim ba ne akan ɗaiɗe wasu, a'a muna cewa ita ɗin ba addini ba ce, amma kai in ka samu kanka a ciki sai a tsaya a dube ka tukuna kai yaya. Mafi yawancin masu ɗariƙa a ƙasar nan ko kun san ba san ɗariƙa ba. Misali Malam Yahuza wanda ya rasu nan cikin garin Zaria ya rubuta cewa yana cikin sharaɗin wazifa fa yin zikirin nan da suke, in za ka yi kai a sirrance kada wani ya ji. Yana cikin littafin shi, amma abin takaici su a lasifika ma suke sawa. Kun gani, kun ga ashe ya nuna ba su ma san ɗariƙar ba kenan. Shi sa matuƙar mutum musulmi ne ɗan uwanka zaka ɗauki ainihin zakka zaka bashi insha Allah. Kuma matuƙar ya cika sharaɗin kasancewar shi faƙiri, talaka, miskini. Menene hukuncin wanda ya saki matan shi? To ina jin matar shi ne, zazzaganci ta yi kenan. Ya saki matar shi saki uku yana halin maye, za a iya komawa da ita? Gaskiya ingantacciyar magana malamai suka ce mutumin da yake cikin maye in ya saki, sakin bai yiwu ba. Mayen nan ko da gangan ne ko kuma da kuskure ya faru. A ce ɗan giya ya je ya sha giya ya mankas, yana zuwa sai ya ce ya sake ta, saki ɗaya mata, saki uku ya gaba ɗaya sakin bai yiwu ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ku karanta littafin Ighathatul Lahfan an Masayidi Shaitan na al-Imam Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, da littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, da littafin Fiqh Sunna na ainihin Sayyid Sabiq. Gaskiya ɗan giya ko ɗan maye ko wanda ya suma ko mai farfadiya ko irin wannan da hankalin shi ya gushe, in ya saki, sakin bai yi ba. Wannan na daga cikin matsalolin ma da za mu tattauna a tafsirin da muke na ainihin tafsirin Alkur'ani, wanda muna fatan zai bayyana a cikin ƙasar na 52 zuwa 53 da 4. Za mu bayyana duk waɗannan abubuwa insha Allahu. Akwai da dama sakin mutanen da in sun yi bai yiwu ba, kamar mutumin da ya shiga halin fushi, fushin da ya fita daga hayyacin shi, ya zan yana faɗin magana da bai ma san ma'ana abin da yake faɗi ba. Malamai suka ce in yi magana ta saki, wannan sakin shi bai zartuwa. Don haka ku karanta Fiqh Sunna mujalladi na 2, suka ce ba za a haɗa wa mutum bulala shan giya Da kuma zartar da sakin matar shi ba, sai dai ya ji da bulala kawai. Saki kuma matar shi ta zauna daren daƙam. Allah ya shirya da mu. Wannan kuma ta ce, don Allah ina son a yi a bayani a kan cewa wai ba tare muke da da Saudiya ko? A gaskiya ne, ba rana ɗaya muka ɗau azumi da Saudiya ba. Mu mun ɗauki azumi nan ranar yaushe? Lahadi ko? Su kuma sun ɗauka ranar Litinin.
Malam, ana bayani ne akan fim.
Eh.
Wai ba tare muka ɗauki azumi ba, shine ake tambaya.
Ni ban ɗau azumi ran da aka ɗauka ba saboda ina lafiya Nasarawa State, ni matafiyi ne. Na yi tafiya, mun je wa'azi. Ranar Juma'a ya kamata ma a yi wa'azin. Nan na bar Zaria ma ba ni ne limancin Juma'a masallacin nan. Na tafi, motata ta lalace, na fita garin Abuja kenan. Da daddare kuma dama dare zan sara in bi hanya. Da daddare, don haka a nan dai a taƙaice a daji na kwana. Abokin tafiya ta na ce marmaza ya hau mota haya ya wuce ya je gaya musu cewa don Allah ina nan a hanya. Amma an gyara mota ta insha Allah da safe zan taho. Gari ya waye aka gyara mota wajen 12 na rana na buga na tafi. Ita ce rana Asabar. Muka je aka yi wa'azi na kwana ran Lahadi. Sai aka ce an ga wata. Muna cikin wa'azi ma da za mu kawo ƙasar na bidiyo ko na audio za ku ji. Muna cikin wa'azi aka ce an ga wata. Muka sanar jama'a an ga wata, gobe za a azumi Lahadi. Garin da muka je ɗin nan ba wai ma fa cikin lafiya ba ne, daga garin lafiyar bare bari kilomita 20 ne, daji ne, ƙauye ne. Ni kuma ni nake tuka mota ta ban da direba ɗaya kenan. Wanda yake daga garin Doma zuwa Lafiya, daga Lafiya zuwa Zaria aƙalla kilomita 200 ne ko 300. To ko kun san ba Zaria ma na yau ba? Daga nan da na zo Keffi sai na haura ne Lakwaja, na kwashi kuma wata kilomita 250. Da ne Lakwaja ɗin nan kuma a wannan ainihin ranar na sake biyo dare, na sake tahowa ainihin Zaria. Ina jin na iso gida tsakar dare. Ku gaya min yaya za a yi mai irin wannan ya azumi? Zai yiwu? Ni kan ba zan iya ba gaskiya, ni rago ne, in dai rago ne, ni rago ne. Ku saurara, ina zuwa kan wannan, ina zuwa kan wannan. Ku saurara. Matafiyi idan ba zai iya yin azumi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mishi. Da Allah ya farlanta yin azumi akan dukkan ainihin wanda ya halarci watan azumi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma mara lafiya daga cikinku ko wanda ya kasance matafiyi sai ya sha, bayan sallah sai ya rama. Ina fatan kun gane wannan. To kun ji shi yasa ba a ɗauki azumi rana ɗaya da ni ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, matsalar sai ta ainihin haɗu da bayani dangane da matsalar ganin wata a Najeriya. Mun yi wa'azi dangane da matsalar ganin wata a Najeriya. Kuma na ce gaskiya saboda Allah shakka mai girma ta shige mu akan ganin watan Najeriya. Don haka sai muka ce to mu kam za mu rinka amfani da sanarwar ganin wata na Saudiyya. Me yasa muke shakka akan ganin watan Najeriya? Saboda Bahaushe yana cewa mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Ina fatan ku natsu da kyau ku fahimci bayanan nan ga su kama haka. Sai a ce mana an ga wata a ƙasan nan, sai mu ɗauki azumi. Muka ɗauki azumi ana nan tiriyan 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 aka tafi. A ran nan Saudiya bata ɗauka ba. Mu ba muna kwaikwayon Saudiya ba ne, amma za mu faɗi me yasa muka amince da lissafin ganin watan Saudiya, amma ba kwaikwayon su muke ba. Amma mun zaɓe su ne tsakanin ƙasashen musulunci na duniya, sai muka ce za mu rinka bin lissafin ganin watan su domin wasu dalilai waɗanda zan zo in bayyana ba da daɗe wannan ba. Bayanan nan su ne kamar haka. In aka ce an ga wata a Najeriya, sai ainihin ƙarshe an zo an gama azumi 29 a sake cewa an ga wata. Azuminmu da sallanmu su saba da na Saudi Arabia. Ana nan sai kuma babbar sallah ta zo. Idan babbar sallah ta zo sai lissafin watanmu sai zama ya sake saba da na Saudiya, saboda ya saba tun daga ƙaramar sallah. To in aka zo sai a ce to yau jajiberin babbar sallah, yau Ita ce ranar 9 ga wata mu a wurinmu. To 9 ga wata a wurinmu gobe ne sallah babba, su kuma Saudiya sai zama gobe da take mana sallah, su kuma gobe za a hau Arafa. Sai rikici. To wanne za a ɗauka? Shin za mu yi sallah ne a nan Najeriya ranar da ake hawan Arafa a can? To in muka yi haka mun tsaya a kan lissafinmu kenan ko? To amma fa kun san abin da muke hukuntawa shine duk wanda ya aikin hajji wannan shekara aikin hajjin shi ya lalace. Domin muna cewa ya hau Arafa ainihin wato bayan Arafa ta wuce kenan. Kun ji ɗaya. Na biyu, ko kuma mu rusa lissafinmu. In muka rusa lissafinmu shine sai mu aje cewa gobe ba sallah babba ba, gobe ne Arafa. Kun gane wannan? To in muka ce gobe ne Arafa, mun ɗau lissafin Saudiya kenan ko? To azuminmu na farko ya rushe kenan. Ku tsaya da kyau ku natsu, hukuncin haka yake. In muka rusa lissafin muka dawo muka bi nasu, muka ce tunda sun ce gobe ne Arafa, to mu ma mun fasa hawan sallah gobe, gobe ne mu ma Arafa. To azumin mu ɗaya da muka yi tunda ba mu ɗauka tare da su ba, to mun nuna bai yiwu ba kenan. Tunda azumin mu bai yiwu ba, in aka ɗauko fiqihun Malikiya, fatawan Maliku da Malikiya, sai a ce duk mutumin Najeriya zai rama azumi ɗaya kenan, zai ramuwar wata 2, ya kafara wata 2. In aka ɗauko fatawar Shafi'iyya sai su ce a in aka rama kaɗai ya isa. Amma Ibnu Taimiyya sai yake cewa inda kuskure ne haka ta faru, wato kun ɗauki azumi a rana kaza, sai daga ƙarshe ku da kanku kuka gane cewa gaskiya wannan rana ashe ba wata aka gani ba, shirme ne aka yi. Ibnu Taimiyya ya ce ingantacciyar magana babu komai akan haka. Haka ya faɗi a cikin littafin shi Ikhtiyaratul Fiqhiyya. To mu wannan fatawa ta Ibnu Taimiyya ita muka ɗauka, shi yasa 1995 haka ta faru a ƙasar nan. Sai muka ce to shikenan, mu abin da muke ga yafi dacewa mu mutanen Najeriya mu rusa lissafinmu, mu ainihin yi sallah daidai da Saudiya. Ran da suka ce Arafa ɗin nan za a hau Arafa, mu ma mu haƙura ran nan ne Arafa, mu yi azumin Arafa. Kashe gari sallah a yi sallah. To azumi guda ɗaya na farko fa za a rama, sannan kuma a zo a rama daidai da a cike da Saudiyan tun da su aka da aka bi lissafi. Sai muka ce a'a. Me yasa muka ce? Saboda kuskure ne, Allah ba zai kama mu da kuskure ba. Muka kawo littafai muka faɗi, na daga cikin su Ikhtiyaratul Fiqhiyya ta Ibn Taymiya da kuma wannan littafi mai mujalladi 2, Majmu'atu Rasail na ainihin a Sheikh Abdullahi Ali Sheikh. Da muka kawo waɗannan duk muka bayyana, sai muka ce to a guji gaba. Wannan 1995 kenan, yau shekara biyu biyar, afuwan shekara 5, an kira mu taro masallacin Juma'a na Tudun Wada, ƙofar gidan marigaya Alhaji Harun Danja, Allah ya gafarta mishi. Ana nan sai kuma aka sake maimaita irin wannan a bara. A bara ma aka sake maimaita haka. Muka zo daga baya aka ce to Saudiya za su yi sallah jibi, mu kuma muka ce a gobe za mu yi. Ina gaya muku an bugo mini waya ya fi so 100, sai da ya kai duk na tsintsinke kan wayoyina don in yi bacci. Ina kwance sai in ji gyar daga ina, daga Gombe, wallahi malam kaza kaza, sai in ce to Allah dai ya kiyaye, ku je ku tambayi malamai, malam ka taimake mu da fatawa, sai in tsinke sai in aji. Gyar daga Yola, daga Ilori, daga Adama, daga Taraba, daga haka kusan duk ƙasar nan kwana aka yi aka yi ni, wallahi sai da ya kai na kasa bacci, sai da na tsintsinke kawunan wayoyin tukuna ne kwanciya ta. Na ƙin ce musu komai don duk irin wannan rikicin ya faru, duk abin da ka ce wa mutane daga baya kai kanka sai ka gane kayi shiru. Misali, in ka ce musu to shikenan ku ɗauki lissafin Saudiya, don haka yanzu mu haƙura kar mu sallah sai ran da Saudiya za su, sai zama masallacin idin garinsu ba a yarda da wannan maganar ba. Za a fita idi su sa ki fita? To ko kuma ka ce musu a'a to shikenan ku kafe akan lissafin ku. In suka ce sun kafe akan lissafin su, sai ya zama masallacin idin garinsu sai a ce a'a za a canza lissafin. Ko kuma su je su ainihin biyar da duk aka ce din duk garin da su da limaman su na idi a haɗu akan haka. Daga baya idan aka zo sai kuma a zo ana tambaya to za a rama azumin? Sai ka ce ba za a rama ba, za a yi kafara ba za a yi ba, tunda kuskure ne. To amma kuskure gobe ka yi jibi ka yi. Yanzu an yi wannan a 95, Ba fa 95 ne aka fara ba kawai, misali nake mana na nan kurkusa. Shekara 5 da suka wuce an yi haka, bara an sake haka, to bana ku bi mu a hankali, ko bana ko baɗi sai haka ta sake faruwa. Kun ji waɗannan bayanan ko? Ina son ku bi ni da kyau. Na yi farin cikin wannan bayanin don yana daga abin da zan bayyana wa maza jibi in za mu rufe tafsiri. Don wani ya zo ya gaya mini magana, ni kuma na ji daɗi, don ni abin da nake so, duk abin da ya dame ka game da mu ko game da da'awar mu, ka fito ka faɗa. Duk abin da kai ka ji an ce kaza, faɗi wannan abin. In shi wanda ya je yana gulma ya kasa faɗa mana, kai faɗi don me maka maganin abin da izinin Allah. So da haka wannan tambaya ta yi kyau, tana daga cikin abin da ne guziri, sai jibi muna wa'azi a Tudun Wada da daddare zan amsa ta nan ma. To mas'alar ta gaba ita ce rikicin ganin wata a Najeriya. Rikicin ganin wata a Najeriya, ina son gaya muku gaskiya, ba zan ɓoye muku ba. Wallahi Yahudanci ya shiga cikin harkar. Kafirai maƙiyanmu sun shigo harkar. Da wannan harkar da harkar rigakafi, allurar rigakafi, yau zan tsaya zan bayyana muku gaskiya akai. Wallahi Yahudawa sun shigo ciki. Waɗanne irin Yahudawa? Su ne ake ce musu Freemasons, Masonics, Masoniyawa. Wasu Yahudawa ne su Yahudancinsu ya mafi na Yahudawa Yahudanci. Su barna suke so ta yaɗu a duniya, ba wai a cikin musulmi ba kawai, cikin musulmi da kafirai. Don haka suna nan, ko ƙasar kasiya, ko ƙasar kasiya, in dai daga wurinsu yake asalin ƙasar ɗin. Kun san ƙasar ɗin ya juye baya magana ko? Sai ku ji yana wu wu ko? To in irin nasu ne su yana magana. In ka siye shi ka birkita shi, sai ka ji ana wani disco a ciki, ana waƙoƙi, ana yabon shaiɗan, ana wa shaiɗan salati, ana mishi kirari. Akwai kaset ɗin da wani malami bature ya tona asirinsu gaba ɗaya. Ina nan da kaset ɗin awa 1 minti 60. To kusan wannan Yahudancin nan da ya shigo game da harkar ganin wata ita ce, na ɗaya dai ina son da farko ku gane sarakunan nan da ke sanar da ganin wata sufa ba ruwansu da addini, watan ma ba ruwansu da shi sai na Ramadan ɗin ya tsaya. Sannan shi sarkin nan fa ba shi ke neman ganin watan nan ko fadawan shi ba. A kawai da an zo an ce ranka ya daɗe an ga wata, shi kenan sai a je a sanar. Wasu fadoji ne ma kaɗan na sani a ƙasan nan suna ɗan naɗa kwamiti na ainihin malamai wanda ake bi kawai a je a ɗan bincika, to shi kenan sai a zo a sanar. In aka zo aka sanar, kun san abin da yake faruwa? Ku ji waɗannan bayanan nawa da kyau. In aka sanar an ga wata a gari kaza a rana kaza, inda za ki je garin da aka ce an ga wata a ƙasar Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ko Gombe, sai ki je sai ki ga ainihin cewa wannan garin su ba su ɗau azumi ba. In ka ce a ya ku ba ku ɗau azumi ba, sai su ce a su ba su ga wata ba ai. Sai a ce ai a garin ku aka ce an ga wata a rediyo, sai su ce ƙarya ake musu. Amma an jajibo sunan garinsa an ce an ga wata a ƙauye kaza, a ƙauye kaza, a ƙauye kaza. Kuma sai ki je ki bincika sai ki ga su ƙauyen ba su ga watan ba, su ba su abin nan ba. Kin ji haɗari na biyu? Haɗari na ɗaya. Haɗari na biyu, sai a ce an ga wata a wani ƙauye kaza. Idan kuka tafi kuna binciken ina wannan ƙauyen yake a cikin wannan ƙaramar hukuma a wannan jihar, sai zama ma duk ƙauyen babu wani wuri mai suna irin wannan. Duk garin, duk ƙaramar hukumar, sai a ce an ga wata a wani gari mai suna kaza. Sai ki je ki ta neman shin a ƙasar Katsina ko Kano ko Sokoto ko Zamfara ko Gombe a ina ne ƙauye kaza yake, sai su ce ba wani ƙauye kaza mai suna kaza. Kun ji abu na biyu? Abu na uku, sai ya zan a ilmance an tsaya an tsai da kyakkyawan bincike, mafi yawancin ranakun da ake sanar da cewa an ga wata a Najeriya, to waɗannan ana kiransu Day of Conjunctions, wato ranar cincirindon haɗuwar duniya da rana da wata a kan layi ɗaya. Da duniya da rana da wata sai su haɗu ainihin a kan layi ɗaya, sai zama duniya ta kare wata a wannan ranar, babu yadda za a yi ya fita. Domin wata da kuka gani da kuke jin ana cewa jaririn wata, gaskiya ne, jariri ɗin ne da kuke ji. Kamar yadda kika san kina haihuwar ɗa, girma ike da kwanaki da watanni da shekara, haka wata in ya fito sai duniya ta kare shi.
Yana awa 7 da fitowa, yana awa 5 da fitowa, ba za a gan shi ba. Aka ce sai ya kai kama awa 17, kamar da haihuwa kenan, sannan za a iya ganin shi. To sai malaman kimiyya suka tabbatar da cewa a bana ba zai yiwu watan Ramadan ya fito ranar Asabar ba, saboda ranar Asabar ɗin nan an haife shi amma bai isa fitowa yadda za a gan shi a sararin duniyar nan ba, domin bai wuce awa 9 da ainihin bayyana ba. Don haka awa 9 da bayyana to bai gama gota duniya ba yadda zai fito a cikinta, sai ya kai kamar awanni 17. Wannan abun mamaki shine tun bara na zo na faɗi maganan nan a masallacin nan ran da za mu rufe tafsirinmu na kasan na 33, sai da na faɗi wannan. Na kawo ainihin lacca da bayanai da wani malami ya shirya, kuma injiniya ne mai suna Injiniya Aliyu Abubakar Abdulaziz, ana ce mishi Injiniya Aziz. Gidan shi yana nan a Area 3 a Abuja, abokina ne. Sai da ya wajen shekara 3 zuwa 4 yana bincike a tsakanin Ƙur'ani da hadisi da kuma ilimin kimiyya, tun da ƙwararren injiniya ne kuma malami ne a nan injiniyarin na ABU. Ya gabatar da duk waɗannan bayanan kuma aka yi lacca da turanci a Abuja. Sai na zo nan na takaita mana abin, na ɗan karanto wasu paragraphs a ciki kaɗan da turanci na fassara. Bana kuma sai wani abokina mai suna Dr. Tilde, shi kuma mutumin Plateau State ne. Rana ɗaya dama muka haɗu a gidan Injiniya Aziz a watan azumin bara, muka karɓi kwafin wannan takardar. Shi kuma bana wannan Dr. Tilde yana da column guda, yana da shafi guda a cikin jaridar Weekly Trust mai fitowa duk ran Juma'a. Juma'a biyu ta kafin azumi sai ta zubo waɗannan bayanan yana sharhi a kansu. A ƙarshe har yana haɗa da Hausa ya ce kai, babu yadda za a ga wata a ranar Asabar, ko an ce an gani ƙarya ne. Kuma aka yaɗa jaridan nan duk ƙasan nan, duk an karanta jaridan nan. To shin menene ake da tuhuma a kai? In ana da tuhuma akan wannan bincike ne na kimiyya, to ya kamata a kafa kwamitin bincike a yi tuhuma a kai. To amma matsalar ita ce bata dame su ba. Yanzu wannan ruɗanin ran da muka ɗauki azumi nan ƙasar daban da ran da aka ɗauka a Saudiya ko, to wannan bai dame su ba. In an zo babbar sallah rikicin ya faru, ba za su ce to shikenan bari mu kafa kwamiti kafin nan da baɗi don ai maganin rikicin ba. Tunda dai an yi rikicin bana shikenan ba ruwansu, kawai sai a wuce. Haka suke yi muku duk shekara. To gaskiya saboda Allah, ina gaya muku tsakani da Allah, ba daidai ba ne mu bari addininmu yana hannun wasu waɗanda addinin bai dame su ba. Wasu waɗanda in azumin ya kama ma za su tafi ne suna shan giya suna kwana da karuwan Amerika. Wallahi ba za mu yarda addininmu yana hannun waɗannan ba. Ba abin da ya shafe su fa game da binciken addini fa. In aka sanar da wata fa a Saudi Arabia, in ka ce ka ga wata a Saudi Arabia fa ka shiga uku, ka lalace fa. Kafa kwamiti za a yi tsakanin malamai da 'yan sanda da sojoji da bindigogi a kanka. A ce kai ya aka yi ka ga wata? Sai an binciki mutan anguwa kuma wai mutumin kirki ne ko ɗan iska ne. Idan aka kama ka akan ƙarya ne ka ga wata, to kashinka ya bushe, sai dai uwarka ta haifi wani. Amma mu a nan ƙasa kowa sai zo ya ce ya ga wata kuma sai a sanar. Sai daga bayan an gane ƙarya ne ana ta ruɗani. Na daga cikin tambayar da Injiniya Aziz ya, gobe zan fito muku da takardar, ya ce shin wai mu Najeriya muna rayuwa ne a wani wuri wanda yake mun fi ainihin wato dukkan sauran duniya saurin ganin wata? Ku duba ku gani, duk shekara Najeriya ita ce number 1 a ce an ga wata, kuma mu wata tun da muke watanmu baya cika 30. Yanzu dai ku saurara ku gani, babu shakka ranar Litinin za a yi sallah a Najeriya, ko kayan rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Bari kuma ku gani, za a ce an ga wata ranar Lahadi, Litinin kuma sai a ce a yi sallah. Ana nan ana tafiya. To kun san wani haɗari ga masu tafiya umra? Yan uwanmu da suka tafi umra yanzu Makka suna can cikin ruɗani. Haka muka samu kanmu a ruɗani a wasu shekaru da muka tafi umra a 1998. Bara ma haka aka yi wannan ruɗanin. Ku saurara, kai ka tafi da azumi a bakinka, in ka je kai yau azuminka 28, ai 29, su kuma Saudiya 29, 28. Kana Saudiya sai ka ji an sanar cewa an ga wata a Najeriya, gobe ne sallah.
To don haka yanzu kai gobe ta kamata ka hau idi, to amma ba za a hau idi a Saudiya ba. Don haka sai ka cika azumi na 30, su kuma suna 29. Idan ba su ga wata ba za su cika azumi 30, kai kuma fa sai kai 31. To ka zama bature kenan, watanka ya zama Disamba mai 31. To haka muka samu kanmu a wannan rudanin a wannan shekarar. Mutane suka yi tambaya ta na cewa ni ba zan ce muku komai ba, don duk abin da ka faɗa sai a ce wani ya ce kaza. Shin za mu yi azumin nan 30 ne? Yanzu dai bana akwai abokanmu da suka tafi umra. Muka ce to kukan bana 'yan 31 ne, aka yi ta dariya. To suka ce to za su yi 31 nan ne su bi Saudiya ko kuwa za su ainihin sha ruwa? Na ce to ku sha ruwa rana tsaka, su kuma suna azumi, a ce 'yan Najeriya gandaye ne. Kuma ku yi azumi 31, in kuka yi azumi 31 to ko dai ɗayan na ƙarshe ya rushe ko kuma ɗayan ku na farko ya rushe, amma babu azumi 31 a musulunci, sai dai 29 ko 30. To wannan ruɗanin shine mu muka taurare. Bari in fito ƙarar in gaya muku. Kun ga wallahi ko da ina Zariya aka ce an ga wata a bana ba zan ɗauka ba. Ba abin da ya kamata in ɓoye muku, ba ne wa mutum dungu ko munafunci. Ko ina Zariya aka ce an ga wata ba zan ɗauka ba. Me yasa? Babu yadda za a irin waɗannan hujjojin sun tabbata gare mu kuma mu rinka bin son zuciyar mutanen. Yanzu dai ku sa ido da kyau zuwa babbar sallah ku ji in ruɗanin bai sake faruwa ba. Kuma kun san matsala? Ba ruwansu da watannin fa, sai wannan babbar sallah da ƙaramar sallah in ya kama shine suke sanarwa. Kuma ko addini ya lalace su bai dame su ba. Wani ma yana can ƙasar Turai yana harkar shi, za a ce shine wakilin ku game da ganin wata. To akwai yahudanci da ya shigo cikin harkar. Shi yasa karance-karance da muke na littafai da karance-karancen jaridu da muke yi ba ainihin mune ne akan aikin banza ba. Muna yi ne akan ainihin wannan ya taimake mu ya jagorancin mu da izinin Allah zuwa ga abin da ya fi. A ɗan saurara jama'a, ɗan saurara. Saboda haka kun ji amsar wannan tambayar. Kuma ni ban lazimta wa kowa akan cewa sai ya bi abin da nake faɗi ba, amma dai kun ji abubuwan da na faɗa. Kuma ba dan aka yi min tambaya ba, ko su mazan ba dan suka yi min tambaya ba, haka nake ba ruwana. Kun ga masallacin nan in mutum ne yana magana zai shaida. Ko harkokin da muke na sallah akan sunna a nan ba ni cewa wani yi kaza, amma ni na karanta na ga daidai ne zan yi. In ka ga in ka tambaye ni sai in gaya maka, kai ma in ka ga za ka yi shikenan. Ba zan ce dole kai ba, amma ni zan yi abu. Haka wannan ma ba ni cewa wani kaka ɗau azumi, ba ni cewa wani ɗauki, amma in ta rikice muku in kuka zo tambaya ta sai in ce a malaman da suka baku fatawa ku ɗauka ku je ku tambaye su. Amma gaskiya kan mu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Allah ya shiryar da mu. To saboda yadda lokacin na
A nan abin da yake rikita mu, saboda ana cewa in an sanar da ganin wata mutum ya ɗauka, idan bai ɗauka ba yana da laifi.
haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
In kuma ya ɗauka ɗin a irin haka bai sa ba kuma.
Wato wannan magana ki gaskiya ne, duk da muna da ƙarancin lokaci, lokacin sallar juma'a mu ya to gashi ɗaya saura minti 10. Abin da take cewa, abin da ya sa ana ce mana in an ga wata a ɗauka, gaskiya ne wannan. Duk sanda aka ce an ga wata ku ɗauka. To amma abin da muke cewa akwai tabbacin an ga watan. Shari'ar musulunci ce ta ce in har wani ya ga wata ko kai baka gani ba, ko ni ina kan haka har yanzu, in kai ka ga in wani ya ga wata ko kai baka gani ba ka ɗauka. To amma abin da yake faruwa, shakka ce ta shiga da kuma rigingimu da zalunci game da matsalar ganin watan. Sai a ce an ga watan, su da suka ce sun ga watan nan daga baya kuma sai su zo su karyata kansu. Ina muke gane sun karyata kansu? Shine in babbar sallah ta zo sai a ce a rusa lissafin a dawo abu na Saudiya. To tun da haka ne tun farko a rinka bin na Saudiyan mana. Mu yanzu a Najeriya babu kwamitin ganin wata, amma su Saudiya suna da kwamitin ganin wata. Kun ji amsa ɗazu kenan. Suna da kwamitin ganin wata, malamansu da sarakunansu da shugabanninsu sun sa ido da limamai akan matsalar ganin wata. Har hukuma ake da ita, akwai kwamishina musamman, darakta janar da sauran ma'aikata akan hukumar ganin wata. Sannan ƙasar Saudi Arabia nan in rikici ya faru daga ƙarshe su muke dawowa a ce abi. To tun da dai in ta rikice daga ƙarshe za a ce a bi su.
Dan me tun farko ba za a bi su ba? Yanzu misali, yanzu mun ƙi yarda da lissafin su. Mu yanzu yau azumin mu 27 a ƙasar nan, su kuma yau 26. To ana nan su za su yi 30, mu kuma mai 29. In aka zo lissafi ya lissafi, ƙarshe kuma sai a ce gobe babbar sallah, su kuma sai su ce a'a, sai jibi. Sai mu ce to tunda haka ne mu dawo mu bi lissafin su. To tunda za mu dawo daga ƙarshe mu bi lissafin su, me zai hana tun farko ba za mu bi nasu ba? Ɗaya kenan. In ba haka ba, mu ma mu kafa hukumar ganin wata. Duk wanda ya ce ya ga wata, a zo a bincika mutumin kirki ne, yana da gaskiya, shin ma musulmi ne ko kuma cuci ne, ko kawai kafirai ne suke mana yaudara a ciki. Akwai shekarar fa da ba a ga watan nan ba, ba a ga watan nan ba sai ƙarfe 2 na dare. Muna zaune ƙarfe 2 dare aka sa Malam Bakar Gumi ya sanar da ganin wata ƙarfe 2 na dare. Shin in an ga watan nan tun da almuru, me yasa ba a faɗa da wuri ba? Dan an gani tun almuru, waya da yanzu nan zaki buga waya yanzu yanzu nan sai ki magana da wanda yake Makka ko yake Madina. To in an gani tun ƙarfe 7 na almuru, ƙarfe 8, ƙarfe 9 ba a sanar ba, sai ƙarfe 2 dare aka ga watan ko kuwa? Ƙa'ida wata a ranar fitowar shi ta fari baya kai awa 2 a sama. Da ya fito ba zai daɗe ba sai ya ɓata. To shin an gan shi da wuri, me yasa ba a sanar da wuri ba? In ko ba a gan shi ba, dan me za a yi ƙarya? Mun daɗe muna tarurruka da malamai da ainihin waɗanda suke waɗannan matsaloli, jama'a sun kasa amsa waɗannan matsalolin da ake tambaya a kai. To yaushe kuma za mu yi ta bi akan haka? Sai a ce ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ina ulil amr? Ba su kula da Alqur'ani da sunna. Kwamitin ganin wata su kafa ya gagara. Wannan kuma duk abin da ya shafi musulmi haka ake yi, duk abin da ya shafi musulmi haka ake. Ku kiyaye wannan da kyau. Yanzu ina rikicin da aka yi na Kaduna? Matsalar ta wuce. Ina rikicin da aka yi na Lagos? Matsalar ta wuce. Duk abin da ya shafi musulmi shikenan, ba za a kafa abin da ya kamata ba. Allah ya shiryar da mu. Ku yi haƙuri, gobe ku taru ƙarfe 10 daidai za mu ci gaba da wannan lacca in Allah so. Kun ga gobe muna da wadataccen lokaci insha Allahu ta'ala, yadda za mu yi laccar da izinin Allah ba tare da kuncin lokaci ba. Za mu amsa wannan tambaya kuma za a yi sauran wa'azozi bayan an ƙarasa wannan insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah.